Trump ya ɗau alƙawarin cewa duk ƙasar da za ta sayi mai daga Jamhuriyar Musulunci ko gas ko kuma wani abu na albarkatun ƙasa, ya ɗau alƙawarin cewa zai ƙwace wannan jirgin kuma ya notar da shi. A yanzu haka Trump, shugaban ƙasar Amerika, ya zagaye bakin ruwan Iran, ba wai inda mallakin Iran ba, wato ya zagaye dukkan, akwai ɗan tazara mai nisa, wato duk ƙasashen da suke amfani da man Iran ko kuma gas na Iran ko kuma wani abu dai wanda ya danganci albarkacin ƙasa, wanda ya ce duk ƙasar da ta shiga zai notar da jirgin ko kuma ya ƙwace jirgin, kuma sannan ya sa mata takunkumi. Ya ce irin abin da zai yi kenan. Kuma sannan wannan wai ba shine zai hana a yaƙi Iran ɗin ba, kowanne yana shiri. Amma kun san me zai dakatar da shi? Jamhuriyar Musulunci ta ce tahaddal, kuma sannan tana jiran shi, ta ce tana jiran abin da zai aiwatar. Duk da ya kawo jirage a dukkan wasu makotan ƙasashe bakin ruwan, ba wai ruwan Iran ba, kamar a in jirgi ya ɗauka na wata ƙasa, kamar zai siya idan zai je China ne, idan ya fita ya bar ruwan Iran, to tawali a da gaske wato ƙasar America za ta kama wannan jirgin. Wato dai irin abin da ya tunanin cewa ya yi shi a Venezuela lokacin da ya kama jirgin Rasha, kuma ya zo ya kama jirgin China, wanda duk suka rabu da shi, har ma jirgin China, a jirgin Rasha ma ya kama aka rabu da shi, wanda a wannan lokacin muna tunanin cewa yaƙi zai iya kasancewa dalilin wannan riƙe jiragen, wanda ya ce ya hana alaka kar kowa sai man Venezuela, ya yanke shi. Ƙarshe kuma ya je sace shugaban ƙasar Venezuela ma, ya ƙwace gidan man. To yanzu bayan fafatawa da ya ce zai yi, tunda ya sa takunkumi, ya sa komai, ya ga akwai wasu ƙasashen da suke zuwa duk da haka suna siyan man, ya ce a zo a haɗu a yaƙi Jamhuriyar Musulunci, kowa yaƙi. To yanzu ya ce wai duk ƙasar da ta sayi man Iran, duk ƙasar da ta siya, to zai ƙwace wannan man, zai ƙwace wannan man, babu abin da zai fita kuma babu abin da zai shiga, kuma sannan babu abin da zai kasuwanci. Amma kun san me ya dakatar da shi? Ƙasar China ta fito ta ce masa to dan Allah ya gwada. Ina muna tunanin cewa fa a wannan karan da za a yi, muna ganin cewa a wannan karan da wurwuri za a ƙasar China ta shiga, kuma da wurwuri Korea ta Arewa, North Korea za ta shiga, saboda shi ma ya ce akwai mansa yana cinikayya tsakaninsa da Iran, kuma zai turo jiragensa. Kuma idan ya turo jiragensa, dan Allah dan Annabi ƙasar America ta tar wannan jiragen. Wato wannan karan shine muke gaya muku cewa za a yi babban ne, sai dai kawai Allah kiyaye, saboda ƙasar American ta tabbatar da cewa a irin takun da Iran ta yi mata a wancan yaƙin na kwana 40, wanda ta ga irin asarar da ta yi, ta ga kuma irin lagon Iran, kuma duk da haka Iran ta samu kuɗaɗen shiga, sannan ta ƙara bunƙasa arzikinta, sannan kuma ƙasashe da yawa sun zo sun fara cinikayya da ita. To wannan karan bayan yaƙarta ɗin da yake cewa zai yi, sannan duk ƙasar ma da ta shiga da ta sayi mai za ta fita, to zai kama wannan man ko kuma ya notar da wannan jirgin. Kun ga it means kenan za a iya samun ƙasashe da dama wanda za su goyi bayan American wajen, wanda za su goyi bayan Iran wajen yakar American, ko da ku Iran bata sani ba. Dan babu ƙasar da za a ƙwace manta ta ja baki ta shiru in dai ta kai ƙasa. Sannan ƙasar Rasha, a ƙasar Iran ta tabbatar, a ƙasar China ta tabbatar da cewa yanzu fa abin da yayi a lokacin Venezuela bai isa ba. Wannan ba Venezuela bace, ba Venezuela bace, wannan Iran ce. Idan wancan yana tunanin cewa ƙasarsa ce ko kuma makociya da ƙasarsa ce yana da iko da ita, to wannan bai isa ba. Idan ya ce zai yi haka, to su ma su ɗauki kyakkyawan manya-manyan matakai akan America. Sai dai matakin shine bamu sani ba, yaƙi za su yi ko kuma ita ma China za ta ci gaba da kama man shi ne, ko kuma za ta sa masa takunkumi ne. Kuma sannan Rasha ma ta tabbatar da cewa bai isa yi mata abin da ya mata a wancan karan ba, to shi ma mu sani ba, yaƙi za su yi ne ko kuma za su kama manta ne. Sannan kuma akwai waccan ƙasar wanda ita dama nema take yi ƙasar America ta taɓa ta, wato North Korea nema take yi ƙasar America ta taɓa ta. To dai amma a yanzu haka wannan takun da ƙasar America za ta yi kadai shi zai nuna cewa idan aka tashi cewa tafiya na biyu, wato yaƙi na biyu, akwai ƙasashe ko kuma a ce akwai babban bala'i ko kuma ce akwai babban yaƙi da za a yi. Akwai wasu manya-manyan masifu da ita American bata san da shi ba wanda zai bujiro mata, sai ta rasa yadda za ta yi kamar na wancan. Amma Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa makamanta da missile ɗinta da kuma jiragen ruwanta da kuma sojojinta suna nan a shirye, kuma suna nan akan tsari. Kawai lokaci suke jira, ko kuma in ce umarni suke jira su fara aiwatar da yaƙi. To a tunaninku wannan jiragen da za su je su dinga kama wannan man, ƙasar Iran za ta bar su ko da kwa ina suke? Ko kuma wa'annan jiragen na sojoji na ƙasar Amerika da za su yi wannan ɓannar, ƙasashen da aka kama man su za su basu? To dai akwai aiki. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
Da dumudumunta, Donald Trump ya ce fa baya ƙaunar Pope Leo, shugaban Kiristocin duniya. Ya ce baya son sa, kuma dama shi can ba masoyinsa bane, ya ma fi son dan uwansa a kansa.
We don't like a pope that's going to say that it's okay to have a nuclear weapon.
Ba ma son
We don't want a pope that says crime is okay in our cities.
I don't like it. I'm not a big fan of Pope Leo. He's a very liberal person, and he's a man that doesn't believe in stopping crime. He's a man that
Cikin wannan bayanin na Donald Trump, gashi nan inda ƙararra ya fito ya fara caccakar shugaban Kiristocin duniya. Kuma bari taƙaice muku kalaman na Donald Trump da kuma shi kansa Pope Leo ɗin, abin da ya haɗa su. Babban abin da ya haɗa Donald Trump da kuma shi Pope Leo fa shine fa dangane da kalaman da shugaban Kiristocin duniya ya na cewar fa ya kamata a samar da zaman lafiya. Sannan bugu da ƙari, a da baya ma ya taɓa yin magana cewa fa ba ƙaramin kuskure bane da Amurka ta je ta shiga har ƙasar Venezuela, ta je ta ɗauko shugaban ƙasar ta. Ga ƙararra kenan kamar yana caccaka abin da Trump yake yi kenan. Kuma da sunan Amurka ce take yi, shine shi Pope Leo kamar yake jan hankali da ire-iren wannan abubuwa. To ya yi magana akan Venezuela a da ba, yanzu kuma sai kuma magana akan Iran ɗin. To wannan dalilin ne ƙarare ya sa shi Donald Trump ya fito ya caccaki shi ma Pope Leo ɗin, ya ce baya son sa, baya ƙaunarsa, dama ya fi son ɗan uwansa. Inda Trump bai shiru da bakin sa ba, ya ce ta ya zaka zo ka ce wai a ƙasar Iran ta mallaki makaman nukiliya, ka ce wai lafiya launi, wai babu wata barazana ga duniya, kuma mai tunanin kuma ba goyon bayan ƙasar Iran kake ba? Wannan yana nufin da kana goyon bayan ƙasar Iran. To fa biyo bayan waɗannan zarge-zargen da shi Donald Trump yake yi wa Pope Leo ne yasa ya fito ya faɗi wajen jan kalamai, ya ce ba na son ka. Kamar dai da koji na saka muku, ya faɗi wannan magana ne fa tun kusan 12 ga watan nan da muke ciki na April. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattar da wannan al'amarin da ke ci gaba faruwa tsakanin Trump da kuma shugaban Kiristocin duniya?
To alhamdulillah jama'a, daga jin wannan labarin suka yi tsit, duniya ta tsaya, suka rasa me yake musu amfani, suka rasa me yake musu daɗi, musamman ƙasar Amerika. Shi yasa muke gaya muku cewa Jamhuriyar Musulunci fa har yanzu bata fito da ƙarfinta ba fa, har yanzu bata fito da asalinta ba fa. Sai idan sun yi yunkurin wata masifar, sai ta fito musu da masifar da sai sun jijjiga, sun rasa ma yanda za su yi da ita, wallahi bayan da za su iya da ita. Jama'a, ku biyo ni ku sha wani kazamin labari mai bala'in daɗi. Wai kuna labarin cewa Jamhuriyar Musulunci ta harba tauraron ɗan adam mafi ƙarfi a duniya, bayan leƙen asiri da yake da duk wani motsi da ƙasar America ko kuma ƙasashen makiya za su yi akan idan ta yake, duk wani lungu da wani guri da za su shiga tana kallo. Ba ma wannan ne matsalar wannan tauraron ɗan adam ba. Shi wannan ɗan tauraron ɗan adam an tabbatar da cewa akwai nukiliya a cikinsa, yana da nukiliya a cikinsa. Ina masu cewa Jamhuriyar Musulunci ba ta da nukiliya kuma bata kirkiri nukiliya ba? Ba maganar wai nukiliya wanda ake ajiye shi a ƙarƙashin ƙasa ake ba. Ita nata yana nan cikin tauraron ɗan adam ɗin da ya fi kowane tauraron ɗan adam ƙarfi ƙarfi a Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta zama ƙasa mafi ƙarfi a yankin Middle East gabaki ɗaya. Wannan batun fa ya faru ne daidai da aka tabbatar da cewa babu maganar sulhu, daidai lokacin da ƙasar America suke ta yunkurin yadda za su yi su shafa Jamhuriyar Musulunci, su mata duka ɗaya. Duka ɗayan kuma shine su yi amfani da nukiliya, su yi amfani da nukiliya ko kuma su yi amfani da ƙazaman makaman da lokaci ɗaya za a nemi Jamhuriyar Musulunci ko kuma a mata raunin da ba yanda za su iya, sai dai su mika wuya, kamar yadda aka yi a Nagasaki, wato a Japan kenan. To suna cikin wannan yunkurin kawai Jamhuriyar Musulunci sai ta fito da wannan tauraron ɗan adam ɗin. Ta fito da tauraron ɗan adam ɗin, kuma sannan ta fito da tattaunawan da suke yi, kuma sannan ta fito da irin makaman da za a yi amfani da shi, kuma sannan ta fito da irin garuruwan da za a yi amfani da shi daidai lokacin da za a yi kai har ɗin, har lokacin da suka sa za su yi amfani da shi ɗin, sai da ta fito da shi. Wato jama'a, ba wannan abin kaɗai zai burge ku ba. Ganin cewa tauraron ɗan adam ɗin nan yana da nukiliya, ga baki ɗaya sai hankalinsu ya tashi. Ga baki ɗaya suka rasa yadda za su yi. Ga baki ɗaya suka tsaya, duniya ta yi tsik, da munafukan musulman da su ƙasar American ɗin da ƙasar mamaya ɗin da wanda ma suke so su goya wa ƙasar Iran ɗin baya, da ma wanda suke tunanin cewa suna tare da Iran ɗin amma munafukai ne, ga baki ɗaya suka ja baki suka yi shiru. Wanda kuma nukiliyan nan a yanzu in ta danna shi, duk ƙasar da take so waje zai je ya lalata shi ne. Ba wai magana cikin gida ba ko kuma cikin ƙasar Iran ɗin, shi a tauraron ɗan adam yake. Kuma sannan ta fitar da bayanan ga baki ɗaya. Yanzu fa sun koma gefe sun yi tsik. Amma wallahi ni ban ji daɗi ba. Na so a ce Jamhuriyar Musulunci ta yi tsit, tunda ta riga ta san da cewa za su yaƙe ta, ta riga ta san da cewa za su fantama ɗin, ta riga ta san da cewa ba za su barta ba ɗin, su bari sai sun fara gwadawa sannan ta fito musu da shi. Amma da yake ita zaman lafiya take so, ba ta so a mutu, ita dai so take a batta ta ci gaba da abubuwanta, a batta ta zama katanga a ƙasarta, bata damu da kowace ƙasa ba. Sai ta ce muku fa duk, sai ta ce musu duk abin da kuke yi muna kallon ku. To wannan abin yanzu ga baki ɗaya girgiza duniya, sun rasa yadda za su yi. Saboda haka ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
Yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi akan za a tattauna, musamman tattaunawan da ta fara ranar Juma'a da ta gabata, wanda kuma za a tattauna ne a garin Islamabad na ƙasar Pakistan. Yarjejeniyar an fara tattaunawa tsakanin Amerika da Iran, yayin da aka yi kusan awa 20 ana tattaunawa, daga baya wannan tattaunawan ya zo ya ruguje.
Tattaunawan nan ya ruguje ne bayan Amerika ta dage wa Iran cewa ba za ta mallaki nukiliya ba, yayin da Iran take ganin cewa mallaka da kuma tace makamin nukiliya wani abu ne da take kira da natural right ɗinta, wanda kuma ba za ta taɓa barin wannan tace makamin nukiliyan ba, wato makami da ake ce mai uranium. Wanda kuma a gefe guda duka da suke wakiltan Iran da Amerika suka fice daga ɗakin taro, yayin da mataimakin shugaban ƙasa Amerika nan da nan a ranar ya koma ƙasar Amerika, yayin da kuma Amerika yanzu ta sanar da cewa za ta saka navy blockade ma ƙasar Iran. Wato navy blockade yana nuna da cewa za ta tara duk wani jirgi da yake shiga ko kuma yake shiga ƙasar Iran, ya zamanto ta isolating Iran kamar yadda ta wa Venezuela a baya, wanda kuma hakan zai iya sake haifar da mummunan tashin hankali a Gabas Tsakiya. Wanda kuma a gefe guda, a washe garin ranar da aka tsagaita wuta aka fara tattaunawa, a sojoji jirgin sojojin Amerika na ruwa ya zo wucewa ta Strait of Hormuz, yayin da Iran ta bashi minti 30 ya juya ko kuma ta tarwatsa shi, yayin da a bidiyo aka a hoto aka nuno cewa ga jirgin Amerika yana juyawa, wanda kuma Iran ta hana jirgin nan bin wannan wajen. Jirgin nan dai jirgi ne na Navy da ake ce musu destroyers har guda biyu, wanda Iran ta hana su wucewa.